Cikin falsafofi, wato hikima na wannan ƙiyam ɗin Ashura, za mu gani akwai wannan, wato wannan shahadar Imam Hussein kenan.
Hikima.
Falsafar yin hakan, wato falsafan da ya sa Imam Husaini ya tashi ya yi wannan ƙiyam ɗin, to ya yi, wato ya yi ƙiyam, ya yi muƙabala da Yazidu, ba wani abu ba ne.
Ya tashi ya Hikimansa na juya juya hali da ya domin mu mu farka kenan cewa ba kowane lokaci.
Wannan juyin juya halin da ya yi, to daga cikin falsafarsa shine ya yi yaƙi ne, wato ya yi muƙabala ne da rashin kamun kai. Saboda menene? In muka duba yadda Yazidi yake fitowa, baya abinsa a baɗini, a zahiri yake fitowa ya sha giyansa, ya yi wasanninsa. Sannan mata a lokacin za a kira mata su zo su yi mai raye-raye, zinace-zinace, komi dai a lokacin ya yi yawa. To abin shine Imam Husaini ya fito ya yi muƙabala da wannan rashin kamun kai. To rashin kamun kan nan ba wai na rashin sa hijabi ba kawai, kamar yadda muka yi bayani mun ce kamun kai ya kasu kashi-kashi.
Kashi-kashi haka.
Akwai abin da ya danganci abinci. Akwai kamun kai na cin abinci, sannan akwai kamun kai na roƙo, akwai kamun kai a kallo, tafiya, magana da mutum zai yi. To ɗaya daga cikinsu shine, daga cikin falsafar Imam shine ƙiyam ɗin da ya yi shine ya yi yaƙi da, wato ya yi muƙabala da wannan rashin kamun kai na Yazidi da yake aikatawa. Wanda yanzu za mu ga ga tasirinsa nan mu ma har mun samu, ƙila da yanzu ba mu san musulunci ba, ba mu ma san me musulunci yake buƙata daga gare mu ba.
Yake buƙata, haka ne.
Da fatan Allah ya sa mu aikata mu ɗora ayyukan mu, mu dinga kwatanta su da ayyukan imamai alaihi musallam.
abin da ya kamata. Ilahi wa.
To sannan abu na gaba shine, wato abu na takwas kenan za mu ce, shine mata su guji sa ido akan, wato su mata kenan ake buƙatan su guji yin ado da kwalliya a tituna, kuma su nisanci rangwadar jan hankali a idon maza. To nan ba wai mata ba, in muka juya shi a ce su ma maza haka. Wato shi ma namiji akwai shigar da idan ya yi ta zai iya sa wata mace ta faɗa zuwa ga aikata zunubi. To a nan gurin ana kira ga cewa su mata da maza dukansu su guji, wato su guji yin hakan. Duk wata shiga da mutum ya san idan ya yi ta, ko magana ce ya san idan ya yi wannan magana zai zama ya aikata fasadi kuma ya jawo mutane zuwa aikata fasadi, to shine ya, wato shine ake so ya guji wannan aikin. To akwai wata ruwaya daga Imam Ali alaihi salam da akan haka a zamanin da yake Iraki, yake Kufa, shine yake kira zuwa ga mutane, yake ce musu, yake kira zuwa ga mutane akan yadda ya ga maza da mata suna cakuɗanya a kasuwanni da sauran gurare haka. Wata ruwaya daga Imam Ali ta zo da yake cewa, ya ahlal Iraqi, nubbi'tu anna nisa'akum yudafi'na ar-rijala fi at-tariqi ama tastahyun. Yake cewa ya ku mutanen Iraki, labari ya iso min cewa matayenku suna, wato suna ma'amala da maza, suna cuɗanya da maza. Shin ba ku jin kunya akan aikata wannan aiki, cuɗanya da ake yi maza da mata, har ma za a iya zuwa a gwabji juna? Kamar yanzu in muka duba sauran ƙasashe za mu ga haka. A titi kowa ya fito ana ta cuɗeɗeniya, wannan ta gwabje wannan namiji, wannan namijin ya zo ya gwabje ta ya wuce.
Ba a lura da.
Ba a lura, ba a yin la'akari da abun, ba wanda yake mai da hankali akan a hakan. To shine Imam Ali da labarin ya iso masa yake cewa mutanen Iraki, shin yake cewa mazan cewa shin ba su jin kunya haka? Kenan yana nuna cewa mazajen kenan ba su da kishin matansu. Tunda duk mai kishin matarsa ba zai barta ta fita gurin da ya san za ta cakuɗi da maza da mata, za a yi cakuɗanya har ya zama fasadi ya samu a gurin. Wanda in muka duba ruwayoyi da yawa za mu gani shi namiji idan ya kasance bayi da kishi, wato baya kishin matarsa, to shi ma akwai wani abin da zai, akwai zunubi gare sa, ba ita kaɗai ba. Kamar yadda muka faɗi wata ruwaya cewa duk namijin da yana kallo matarsa ta yi kwalliya, kwalliyar da bata dace ta fita da ita ba, ta fita bai ce mata komai ba, to duk taku ɗaya da za ta yi tana gina mai jahannama. Kin ga kenan maza su ya kamata su ma su tashi tsaye kenan.
Su tashi su farka.
Saboda idan da baka ba da fuska ba, da baka bari matarka ta fita, da baka ba da fuska ba, to matarka Ba za ta yi wannan shigar da bata dace ta fita da ita ba. Tunda menene, wannan mata mallakin ka ce. Kana da iko kanta ka sa ta ka hana ta. To sai ya zama kana kallo tana aikata ayyukan da ba su ba kuma kai shiru ka ƙyale ta. To kai ma akwai naka zunubin, ba wai ita kaɗai za a ba ba, kai ma kana da shi.
To malama, wannan ba zai koma ga zai zama takura ba, in babu shi ba za ta yi ba?
Ba Ai akwai zuwa wani haddi ne.
In yana nan ya yi.
Zuwa wani haddi ne. Ke kanki idan kin san cewa wannan aiki
Ta san muƙaminta ma tukunna
ta san, in kin san muƙaminki, to tun farko ma ba ma buƙatan shi namiji ya zauna yana gaya miki. To idan ya zama mace bata san muƙaminta ba, bata san meye matsayinta ba, to nan wajibi ne, ya zama abu ne mai kyau ga namiji ya dinga mata tazakkur, wato yana faɗakar da ita akan abubuwan da take yi.
Yana jawo hankulanta kenan.
Kamar za mu gani akwai hukunci akan cewa macen da ta fita ba da sanin mijinta ba, to nan gurin menene? Ai akwai ruwaya da take cewa mala'iku na tsine mata har ta dawo. Kin ga akwai wasu waza'if, wato akwai wasu abubuwa da suka ɗori kan namiji shine zai dinga gaya wa mace. Kuma nan gurin ba ta da ikon, akwai abin da ba ta da ikon ta ce wai yana takura mata, saboda musulunci haka ya faɗi.
Ya kawo.
Hukunci haka musulunci, haka shari'a ta hukunta. Don haka ba ta da ikon ta ce wai yana matsa mata, ita ba za ta yi haka ba. Kamar gurin sa hijabi, ta ce ita ba za ta sa ba. Ita ya auro ta ne, ba wai ya auro ta ba ne don ta dinga sa mai hijabi. A duk da za mu gani da yawa yanzu mata za a auro su sun tana sa gyale sai ta koma tana sa hijabi, shigarta mai kyau. Amma suna rabuwa da mijin sai ta kwale mai hijabin nashi ta aje mai ta sa kanta. To wannan me yake so?
Shi ne muke magana akan.
To wannan bata san bata san muhimmancin kanta ba.
Sai ya zamanto
Saboda haka ɗin da ita ya tsiratar saboda cutar wanda za a isar gare ta. Kuma umarni ne daga Allah. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin. Umarni ne daga Allah subhanahu wata'ala na cewa mace ta rufe daga kanta zuwa ƙasanta. Sai ta ce ba za ta saba nan shi ta saba mawa ko Allah subhanahu wata'ala ta saba ma. Kuma Allah ya ce kar ta nuna kwalliyarta in ba ga wanda yake muharraminta ba. To kuma sai ta yi kwalliyar nan ta fita da ita. In wannan gurin ai ba shi taimawa ba. Shi sai Allah subhanahu wata'ala ya yi taimawa. To nan Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi cewa ta bi wannan umarnin. Sai ya zama mijin ya ga cewa ba ta bin wannan umarnin, ya faɗakar da ita. Shi nan faɗakarwa ya yi. Idan ya faɗakar da ita ya sauke wazifar da ta hau kansa. Amma idan ya zauna yana kallo tana aikata ayyuka marasa kyau, bai ce mata komai ba, ya shiru ya ƙyale ta, to shi ma yana da kashi a nasa, Yana da kamasho a zunubin da za ta samu kenan.
Yana kamasho.
To wannan dai kaɗan daga cikin wato wannan ɗin kenan. Na tara shine yake bayani akan samar da yanayin da zai sauƙaƙe aure. Yanzu kamar yadda muka yi bayani, yanzu aure ya yi wahala. Mutum yana so ya yi aure amma ba shi da kuɗin yi. Ko a ce sai ya cika wasu sharuɗa, sai yana da gida, yana da mota, ai ta kawo mai ƙarairayi kala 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 kala, sai ba yi da wannan kuɗin. To wannan mu muke taimakawa kenan gurin aikata, wato gurin samar da fasadi. Tunda mun faɗi cewa akwai wani aiki, akwai wazifa wadda ita shaksi ce. Wato nan gurin ni ne, mu ne al'umma.
Kankaran kanmu.
Eh, mu ne al'umma za mu zauna mu samar da yanayin da zai zama aure ya yi sauƙi ga masu buƙata. To idan ya zama an samar da yanayin nan, za mu ga komi ya zo da sauƙi. Wato za mu ga fasadi komi dai ya yi sauƙi, saboda menene? Yarinyar da ta kamata ta yi aure da mijin da ya kamata a bata, an samar mata shi cikin hanya mai sauƙi, an samar da shi kuma an ɗaura aure sun shige gidansu. Fasadi nan an rage fasadi, cutarwa sun rage ma kansu wani cutar wanda zai isa musu, haka kuma sun taimaka ma al'umma su ma. Sannan kuma
Kafin a ci gaba, bari a ɗan numfasa, inda wanda za a ɗaura ma aure yanzu kin ji malama zai ji daɗi. To masu kallon mu, a nan za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, in mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya.